Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Sarƙa. Wanda marubuciya Zainab Idris Makawa ta rubuta muku shi. Wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Ke dan Allah mu shiga, meye na wani tsoro kamar sai da mu za a yi aka ce miki? Yau sai mun ga ƙwaƙwaf wallahi. Aisha ke magana tana faɗi ta jawo hannun Fauziya. Dole ni ma na bi bayansu, inda ya Aliyu ya nuna mana hanyar shiga gidan. Cirko-cirko muka yi a wajen ƙofar, kowa na tunani. Na ce yanzu sallama za mu yi ko me? Kun dai san ba gidan musulmai muka zo ba. Ke kika mai da shi kafiri? Ko jiya da ya shigo, Amma ta mai tayin fura cewa yana azumin Alhamis ne. Na ce kika sani ko nasu na kafirai yake yi? Kin san su ma fa suna azumin sa aka ce. Wai ke aka ce miki yaya ɗin shi ma kafiri ne kamar matar shi? Na ce in ba kafiri ba ne yaya ya zauna da wacce ba ta sallah da sunan aure? Ni kin ga kallo ɗaya da matar shi nake musu fa. Shi yasa ko ya zo fat ɗin yana sallama ba na karɓawa. Don an ce bai da kyau ka karɓa wa kafiri. Ga shi da girman kai da jiji da kai, ko kana gaida shi sai ya yi kamar bai san ka ba, kullum ba sakin fuska da shi da ɗan uwan nan nasa guda. Kusan halinsu ɗaya nake gani. Ke, ni ko ƙannensa su Salma ban ce yana sakar musu ba, balle mu. Na ja wani tsaki na ce ni ban san me yasa ma muke son hulɗa da su ba. In an yi magana ta ce ɗan uwanta ne menene menene. Aisha ta ja tsaki ta ce iko. Ta ce ke don Allah muna neman hanya kin damu mutane da surutu. Na ce maganin 'yan gulma kenan, sai ku shiga. Sai kun shiga an ba ku giya yau za ku sai kun shiga yau an ba ku giya za ku gane ba ku da wayo ai. Aisha ta wurga min harara ta ce don Allah a ruwa rabu da mu da wannan zancen banzan naki. Na ce a'a, ba a ruwa ba, a wuta, a wuta ko? Amma zan kashe musu wannan sunan banzan ne a bakinsu. Zaune yake yana kallon duk abin da muke yi tsaf. Ganin ba mu da niyyar knocking mun tsaya muna buɗe ido ya sa shi ya taso ya buɗe ƙofar shi a ɗaure. Ya buɗe ƙofar fuskar shi a ɗaure tamau yana faɗin kai, wai su waye haka ne kun zo kun cika mutane da surutun tsiya tun ɗazun? Mu ne yaya. Aisha ta faɗa tana ɗan inda-inda tare da faɗin ina wuni yaya. Bai amsa ba sai juyawa da ya yi ya bar mana ƙofar a buɗe. Ga wani sanyi daga ciki yana bugun fuskar mu daga waje. Ni kam dariyar ƙeta ne ya kama ni lokacin ban san har na kai wurin da sai an taka step ba. Sai ji na ne zan faɗi ƙasa. Murja ta riƙo ni ta baya. Ku zauna, tana ciki. Ya ce ba tare da ya jiyo inda muke ba. Ya shiga ciki, yana shiga muka bi falon da kallon gulma. Ido gulma, hanci gulma, ko ina mun baza shi sai kallon kallo muke wa junanmu. Shiru muna zaune kamar ba wanda ya kula da zuwanmu. Har na fara hasala a raina sai jin muryar Mary muka yi tana faɗin wow, yau Pretty ce a gidan namu. Sun fito riƙe da hannun junansu yana tsaye da tirikwata da farar riga a jikin shi. Ita kuma wani ɗan riga iya cinya armless ne sanye a jikinta. Sai cikinta da ya yi tsini ya ɗago rigar. Tana zuwa ta saki hannun shi ta rungume ni. Ta sake ni ta rungume su Aisha kamar yadda ta yi min ɗin ta juya wurin tana faɗin yau ka ga su sisters a gidanmu sun kawo mana ziyara. Ya ɗan yi dariyar yaƙe yana juyawa zai bar gurin ta ce idan ya shiga ya turo mata mai aiki ɗaya ta ba mu abin sha. Satar kallon Aisha na ɗan yi kaɗan ina mata alamar kada mu sha komai a gidan. Dan ni na gama tsorata da su gaba ɗaya. Sai sake-sake nake a raina. Ina kuma mamakin wai mace ce, wai mata ce ke aiken miji haka a gabanmu ko kunya baya ji. To ina zai ji kunya na ce, fitowar ma da falon sai da ya rako ta. Shigowar 'yar aiki mai guntun buje ita ma ya katse min tunanina. Ta shigo tana gaida mu cikin rusunawa. Kallon kwalbar na yi ban gane kwalbar lemon ba. Ban gane kwalbar lemon ba, shi ba Fanta ba, ba kuma Coke ba. A wani leda an rufe saman shi daga gani dai ka ga abin maye. Ta ce mu sha mana sai muka kama kallon juna. Suna tuna zance na kafin mu shigo ga shi ko ya zama gaskiya. Hira sosai muke kwasa da ita tana ba mu labarin ƙasarsu. Har dai muka ɗan saki jiki da ita ta ce ita fa tana son rawa. Don haka kowarmu sai ya mata rawa ta gani. Kiɗa ta saka duk ya gauraye gidan sai nake mamakin yadda mijin bai damu ba.
Ya ƙyale take wannan taɓarar haka, da alama dai yau ta ji daɗin zuwan namu ɗin. Sai take jin mu kamar wasu ƙawayenta can. Su kuma Aisha uwayen rawar kai sai suke ganin za ta ce ba su waye ba, ya sa suka biye mata suna ta hauka. Suna rawar sai ga shi ya fito tsaye da wasu tufafin, ya sauya kayan, sun mashi kyau sosai, sun fitar mai da ƙuruciyar shi a fili. Ta miƙa mai hannu wai ya zo su yi rawar, komai ya raɗa mata sai ta yi dariya. Yana ɗan dariya ya juya ya fita, suka ci gaba da rawar su nan. Ganin ya fita gidan ni ma na miƙe na ce haka ake rawar, sai ta ce sai fa na cire hijab a jikina za a ga rawata. Na ƙi, nan suka kama ni da kokawa sai da suka cire min hijab ɗin wai in taka haka nan. Ina cire hijab ɗin nan kuma suka shagala da kallon kyau ɗin da na yi, wai amma ina ɓoye kaina. Yana tsaye daga ƙofar falon da waya a hannun shi. Yana yi yana tsira mana ido, da mamaki yake kallon rawar da muke yi ɗin. Duk mun shagala, mun ɓige da rawa. Mun ɓige da rawa. Mary sai tafa mana take da hannayenta duka biyu. A hankali ya tako zuwa wurin remote ɗin ya ɗauka ya kashe kiɗan. Gaba ɗaya muka miƙe muna mamakin abin da ya tsayar da kiɗan. Kuma juyowar nan da za mu yi muka yi arba da shi ya ɗaure fuska tamau kamar bai taɓa dariya ba a rayuwar shi. Mary ta tako zuwa gare shi tana faɗin, "Why dear za ka kashe mana rediyo muna enjoying ɗin kanmu? Zuwan yaran nan gidan nan ya sa ni yau na shiga nishaɗin da tun zuwa na ƙasar nan ban taɓa shigar shi ba." Tana magana tana ƙoƙarin kwance saman kafaɗar shi. Ɗan ture Mary yana faɗin, "Why Mary? Why? Kin san hakan mu ba al'adarmu ba ne ba. Za ki saka yaran nan rawa ki ja mana hating gun iyayena?" Rawar kawai na nishaɗi da suke taya ni. Rawar kawai na nishaɗi da suka taya ni dear, ba fa gun party na je da su ba da kake wannan maganar haka. Ya ƙara ɗaga mata hannu ya tare ta da faɗin, "Please." Daga haka ya shige ciki ya bar mu zaune tsuru-tsuru muna ɓoye fuska. Ni dai kasa wani motsi ne tunda na samu na saka hijab ɗina a jikina na dunƙule bayan Aisha. Ina ganin Mary ta bi shi na ce ku tashi mu fice don Allah, kun jawo mutane abin kunya. Aisha, duk ke ce kika jawo mana haka wallahi. Na faɗa a ɗan hasale. Mary ta fito da ɗan murmushi a fuskar tana faɗin mu saki jikinmu, nan fa gidan ɗan uwanmu ne. Ta ga mun tsorace da shi. Ta ja zaune tana faɗin shi haka yake, baya son abin jin daɗi a rayuwar shi. Sai idan shi ya so. Can sai gashi ya fito bai ko kalli inda muke ba har ya kai ƙofa. Ya ɗan juyo yana faɗin ku fito in sauke ku a gida idan kun tashi. Duk yadda ya yi magana umarni yake ba mu, kowanmu ta miƙe da sauri muna shirin tafiya. Mary mamaki ya kama ta. Ta sake faɗin don me za ka kore min abokan nishaɗi na kuma kai ba zama za ka yi a gidan ba? Bai kula ta ba sai ficewa ya daga gidan. Mu kan har mun ɗaga kowa na ƙoƙarin ɗaukar jakar shi. Ni dai hannun Fauziya na riƙo muka fito, tana biye da mu da tiƙeƙen cikinta a baya. Tana faɗa da shi. Yana cikin motar da ke rufe luf a lokacin muka ƙaraso wurin motar muka tsaya. Ya sauke glass ɗin motar yana faɗin ƙanwata zagayo ki shigo nan gaba wurina. Shirt Fauziya don ita yake kallo yana magana. Ban san lokacin da bakina ya ce za mu iya ƙarasawa gida ai ba nisa. Don islamiyyar mu ma yana gaba da nan. Shut up, ban tambaye ki ra'ayinku ba. Ya ce da sauri na rufe bakina muka faɗa bayan motar da tsoro da mamakin shi. Ashe yana iya wa matar shi haka yadda nake ganin sa a soye kullum. Maimakon ya miƙe da mu hanyar gida sai ya ɗauki hanyar da zai fitar da mu daga unguwar gaba ɗaya. Kallon kallo muka fara yi ƙasa-ƙasa. Na raɗa wa Aisha da ido ina kuma zai tafi da mu haka. Sai muryar shi muka ji yana faɗin sayar da ku zan yi, kin san ni ɗan yankan kai ne, ai ko baki sani ba. Ya ce ba tare da ya juyo ya kalle mu ba. Sai ya ja tsaki ya ci gaba da tuƙin motar shi. Shiru na wani ɗan lokaci ya ce idan ni ba kafiri ba ne ai ke da kika ɓige da rawa yanzu kin ɗauki hanyar zama kafirar. Salon ku je gida ku faɗa kun yi rawa a gidana a ce za ta koya muku kafirci ko? Duk wanda na ji wannan maganar a bakin shi sai na ɓata muku rai, dukkaninku ba ku san halina ba ko? Kina wani ɓoyewa a cikin wannan abun kullum, ashe shaiɗaniya ce ke ko? Ashe shaiɗaniya ce ke ko? Ko bai faɗa ba na san da ni yake faɗan.
Ni da ke cikin hijab ɗin ya kama ina rawar shaƙiyanci. Ya furzo da iska daga bakin shi ta yadda muke iya jin sa. Sai bai ƙara magana ba sai da ya tsaya a bakin wani katafaren shago da aka yi wa manyan haruffan rubutu. Ina ɗan kallon wurin na ji ya ce wa Fauziya, bari in muku tsaraba ku je da shi gida ko? Yana kallon ta tare da faɗin, wa'innan 'yan shagalar sun kwaso ki sun bar ki zaune. Ya fita ya zagayo ya buɗe wa yarinyar nata ɓangaren ya riƙe mata hannu suka fara tafiya. A nan ya bar mu zaune tsuru-tsuru a cikin motar. Murja ta fara magana ta ce, ashe gaskiya Fatima da kika ce bahagon mutum ne sosai, ga shi ko ya nuna mana yau ɗin. Ni wallahi da na san yana nan da ban yi rawa ba, har ya zarge mu, wai muna ƙarya da ustazanci a fili. Shiru nai ban iya furta komai ba sai lokacin da na ji Aisha ta faɗa hakan. Na ɗago kai daga kallon wajen da nake na ce ba fa da ku yake ba. Da ni agolar gidansu yake. Ku kan ai ƙannensa ne, bai muku faɗa. Ba ya zo ya same ku da farko kuna rawar ba bai yi faɗan ba. Sai Aisha ta ce ke, ƙila fa dan ya ga yadda mamanku da Hajiya suke, ya sa ya yi gudun fitina. Muna nan ciki zaune sai ga wani ya zo da yunifom ɗin wurin yana faɗin wai an ce ku fito ku shiga daga ciki. Yana faɗi ya juya abin shi. Bin mutumin ne da kallo sai kuma na ji wani ce ku shiga ni ba inda zan je Allah. Kallo na suka yi kawai kafin su ce mu kan za mu shiga mu ɗobi rabonmu. Suna fita zuciyata ta bani in bi su mu ga gudu iya gudun ruwan shi. Da sauri na same su har sun tura ƙofar sun shiga ni ma na bi su. Yana riƙe da hannun Fauziya ya ce kowa ta ɗauki abin da take so. Tsayawa muka yi muna shawara a tsakaninmu. Kun ga mu ɗauki biskit da sweet kawai ko da bibbiyu ne kada ya ga haukarmu ko mu yi ƙauyanci. Na ce i kawai. Ban tsaya ko ina ba da na ga sun nufi sashin kayan zaƙi ni kam na nufi sashin wasu kaya da na hango. Dogayen riguna mai tsari wurin yana gani na mai gurin yana gani na ya taso yana faɗin Hajiya a taya ki dubawa ne na ce i. Na ce i kawai. Nan ya shiga zaƙalo dogayen riguna masu tsadar gaske har guda biyar. Na ce sun isa. Na nufi gurin turame na ce ya zaɓa min. Ya ɗauko masu tsadan gaske ni dai ban hana ba guda huɗu na zaɓa. Na ce ya saka a basket ɗin. Ya bi ni da kallon mamaki. Na fuske sosai sai na koma wurin turare da man shafawa ina dubawa nan ma mai tsaro ya ce bari na zaɓa miki daidai da jikinki. Ya zaɓar min turare masu tsadar gaske da ƙamshi. Na juya kowa sai kallo na yake yana mamaki. Daga haka na nufi gurin mai lissafi. Nan na same su har shi suna jira na. Aisha da Murja suna gani na ido waje. Suka buɗe baki suna kallo na da mamaki na iso inda suke tsaye. Kallon kayan Aisha ta ce a ruwa, na ce a wuta. Dan Allah ni ki ƙyale ni kin ji? Take cewa fa yayi abin da muke so na ce ai shi ne na ɗauko wanda ca yayi fa abin da muke so na ce ai shi ne na ɗauko wanda nake so ɗin tunda raina yana so. Yana jin mu bai ko kalli inda muke ba. Sai mai lissafin ya ce oya Hajiya ina naki? Na tura mai basket ɗin na ja baya. Sai da counter ɗin ya ɗago kai ya kalle ni. Ya girgiza kai yana dariya. Ni dai na fuske. Ya buga tare da ɗago kai ya kalle shi ya ce Ya kalle shi ya gaya mishi kuɗin a cikin rashin damuwa da komai. Ya miƙa mai ɗan kati na ga sun cire ana saka kayan a leda. Na ce kai, an saya duka ne? Ya ɗago kai ya ce har an biya ai Hajiya. Sai kuma tsoro ya kama ni. Dan ni ba haka na shirya a raina ba. Na so ya ce don me na ɗauko wannan kayan kamar mara hankali. In ce ba kai ka ce in ɗauki abin da nake so ba. Sai kuma aka samu akasin haka ni yanzu me zan ce a gida idan mun koma? Amma wallahi a ruwa ke 'yar iska ce. Wai yaya aka kika wannan tunanin haka? Na ce ganin iyaka na je yi na faɗa a ciki. Aka ga nawa ni me zan ce a kan kayan nan a gida yanzu? Ya juyo a fusace yana faɗin ba za ku shiga mota ba kun tsaya kuna gulma a nan. Da sauri muka shige motar. Yadda muka je haka muka koma ya sauke mu a ƙofar gida bai shiga ba ya ja motar shi ya wuce. Cirko-cirko muka yi a ƙofar gida an ce ko lahira mai kaya shi ke wahala. Yanzu a nan sai aka bar ni da tarin ledoji a gaba. Ganin sun fara shiga sai dariya suke min ya sa na bi bayansu da sauri da tarin ledoji na a hannu. Muka shiga fat ɗin Amma sai dariyar ƙeta suke min. Na zauna ina kumbura baki. Amma dai da ta fito wanka tana saka riga a jikinta ta kalle mu ta ce lafiya kuke wannan dariyar haka?
Nuna mata ni suka yi tare da kayan da na tara a gabana ta ce wannan kayan na meye kuma? Aisha ta ce bari ke dai Amma. Ta faɗa miki da bakinta yau tarko ne ya kama mai shi a wurin nan. A ruwa ba ta labari da bakinki ta ji. Na kalle ta da harara na ce a wuta dai. Wallahi Aisha ku daina kirana da Aruwa ɗin nan. Na juya gurin Amma na ce Amma ai duk ke da Manjo ne kuke kirana da wannan sunan har suka samu. Ba kya son sunan ne 'yar nan? Ai wanda aka haifa ana ruwa ake cewa a ruwa ko damuna. Shi kuma namiji a ce mai ana ruwa. Ni har suna nawa za a saka min a bar ni da Fatima. Na zai fi min daɗi wallahi. Amma wai wani a ruwa can babu daɗin ji haka. Na ƙarasa ina ɓata rai. Ledar na taka da ƙafata na tuna da shi a gurin. Ita ma Amma ledar ta kalla tana faɗin wannan kayan fa na menene a ciki. Sai suka kama dariya babu ƙaƙƙautawa har hakan ya sa Mama Hadiya da ta dawo daga gurin aiki. Ta fito daga ɗakinta tana faɗin ga ku kamar mahaukata kuma. Na ce a maraice mama wani suke wa dariya don kawai wannan mijin kafirar da muka je gidanta ya kai mu shago ya ce kowa ya ɗauki abin da yake so. Ni kam na kwaso wa'yannan rigunan na ɗauko wa Amma da Manjo da Mamu da Adda zannuwa. Shi ne suke min dariya. To masu sauraro a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.